Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzy. Misalin ƙarfe 2 na dare bacci ya kaurace wa idanun Bilkisu. Alwala ta yi ta shimfiɗa da duma, ta fuskanci gabas, ta yi sallah raka biyu. Ta zauna ta ɗaga hannunta sama, nan da nan hawaye ya wanke mata fuska. Jerawa Allah kirari ta shiga yi tana kai kukanta wajen Allah. Gabaki ɗaya ta karaya da lamarin ummanta da na Abdul. Ta rasa gane kansu, musamman yau da ta je wajen Abdul da niyyar su gudu su yi aure a wani waje, amma yanayin yadda ya nuna mata ya sanyar mata da jiki. Tana kyautata zaton Umma ce ta sanarwa da Abdul halin da ake ciki, hakan yasa ya canja mata ga soyayyarsa da ke a zazzalar zuciyarta. Sannan mummunan labarin da ta tarar bai wuce yadda Umma ta shaida mata cewar sun yanke za a yi aure ranar Juma'a ba. Hankalinta ya tashi sosai, tana ji tana gani Umma na ƙoƙarin mika ta hannun azzalumi Kamal. Kuka sosai take yi tana jan carbi, ta jingina da jikin bango har bacci ya ɗauke ta. Washe gari tana shirin makaranta, tana zaune a falo, sha'awa ta kawo mata soyayyen dankali da kwai da plantain. Cin dankalin take yi tamkar tana cin magani. Sallamarsa ce ta sa ta yi saurin juyowa, suka haɗa ido. Ya sha blue ɗin veil na maza, sai sheƙi yake yi, ya sha hula. Kallon da yake mata ya sa ta ɗauke kai tamkar bata gan shi ba. Zagayowa ya tsugunna a gabanta, ya ɗauki dankali ya kai bakinsa yana taunawa yana kallonta. Sosai yake jin soyayyarta tana fusgarsa, irin kallon da take yi masa shi ke sanya masa jiki. Da ƙyar ya buɗe baki a sanye ya ce, "Barkanki da tashi, matata." Wani irin kallo ta yi masa, ta ja tsaki, ta yunkura ta miƙe. Umma ta shigo falon riƙe da plate ɗin soyayyen dankali a hannunta. Haka ta wuce Umma sai ka ce wata kububuwa. Umma ta bi ta da kallo ta girgiza kai, ganin Kamal ta faɗaɗa fara'arta ta ƙaraso falon. Ya tsugunna ya gaishe ta, ta amsa cike da fara'a ta ce, "Ya wajen sajiyar taka?" "Suna lafiya, ta ce in gaishe ki." "Zauna mana, bar shawa ta kawo maka abin karyawa ko?" Girgiza kai yayi kansa ƙasa ya ce, "A'a Umma, wallahi na karya." Wuce su ta yi abinta, tashin motar ta kawai suka je. Tafa take tana driving, gabaki ɗaya ba ta da sauran kwarin gwiwa, ba ta da inda za ta je da maganar nan, ba su da dangi waɗanda za su share mata hawaye. Gidan kanwar mahaifinta ta je ta tarar sun yi tafiya, ba sa ƙasar. Tafiyar gaggawa ta kama su, ciwon yayi Yusuf ne ya tashi, sun je London. Momin Hafsa ita ce hub ɗinta, kuma gashi ba ta ƙasar. Hawaye ne ya ziraro a fuskarta, sosai take jin zafi yaranta. Haka ta isa makaranta. Tun daga nesa ta hango Fi tana ɗaga mata hannu, hakan yasa ta mai da glass ɗin fuskarta gudun kada wani ya gane halin da take ciki. Karasawa ta yi, suka riko hannun juna suka karasa harabar wajen bishiyoyi. Suna zama ta hango motarsa ya shigo makarantar. Kallon Fi ta yi, "Waye muke da shi first period?" Ta ce, "Sakamal ne." Ta bata amsa a taƙaice. "To wallahi ba zan shiga ba. Na so mu yi magana ne, amma bari in je cafeteria, idan kun gama ki flashing ɗina." Mamaki ne ya kashe Fi, duk da ta san abin da ke tsakaninsu, amma bata matsa mata ba, ta amsa mata da to, kawai ta miƙe ta bar wajen. Zaune ke a ofis yana shigar da assignment ɗinsu, yana aiki ne amma tunaninsa na wani waje. Mamaki yake yi yadda yau gaba ɗaya ta ƙi shiga class ɗinsa kuma tana cikin makarantar. To me hakan yake nufi? Ƙiyayyarsa har ta kai ta guji shiga ɗaukar karatunsa ma, ko da yake zai koya mata sansa ne, bai cire rai da za ta so shi ba rayuwa. Da ranar Juma'a kwana Bilkisu ta yi tana kuka, musamman da ya kasance gobe ne ɗaurin aurenta da Kamal. Aure sai ka ce bazawara, babu kowa da ya zo maganar aurenta sai wata ƙawar Umma da ta zo daga Abuja, wacce umman ta sanarwa za ta yi auren yarta. Don Allah me ya kai wannan takaici da bakin ciki? Ba su da dangi sai Allah. Nawal ta shaida mata a waya cewa gidansu cike yake da mutane, wato su ne marayu, ba su da kowa sai Allah. Message ne ya shigo wayarta, da sauri ta janyo wayar, jikinta na rawa. Ko Abdul ne ya ga message ɗinta ya kunna wayarsa. Turistai ganin mai saƙon. Tahir ne yake shaida mata gobe suna tafe kwansu da kwarkwatarsu zuwa Kaduna, har da mahaifinsa ya yi missing ɗinta sosai. Rintsa ido ta yi, wasu zafafan hawaye suka zubo mata. Allah sarki bawan Allah, ita masifar take ciki ma ta sa ta manta da wani Tahir. Gobe kafin su iso misalin ƙarfe 11 ta zama matar wani azzalimi. Ina ma Umma Tahir ta aura mata maimakon Kamal. Haka take ta sambatu ta ƙara rushewa da kuka. Ƙaurar Umma ce ke zaune a gefen gadonta. Ta ce, "Sa'adatu, mun jima ba mu haɗu ba sai yau da bikin Bilkisu ya tashi. Kin ware kanki kina rayuwa keke kaɗai kwal sai yarki, me yasa haka?"
Ni baki ɗauke ni matsayin yarki ba, ai da ba mu ɗauki wannan lokacin ba mu haɗu ba. Ke kin san na zazzo ko bayan mutuwar mijinki. Yanzu fi sabilillahi kina ji kina gani zaki aurar ga yarki ƙwaya ɗaya tilo ga wanda bata so. Saurara ki jiyo kukanta a ɗaki. Ta tsagaita da maganar, fuskar ta ɗauke da alhini. Kukan da Umma take shanyewa tsawon kwanaki shi ta fashe da shi, ta riko hannun aminiyar ta ta ce, "Hajiya Saude, wallahi ba ni da yadda zan yi ne, na shiga tsaka mai wuya, an cutar da ni da 'yata, ba mu da yadda za mu yi mu ɗauki fansa, an wulaƙanta rayuwar Bilkisu. Hajiya, ba ni da ƙarfin ikon da zan maka aminin mijina a kotu. Dan ɗansa ya sa an yi wa ‘yata fyaɗe." Wani zabura Hajiya Saude ta yi, ta ja da baya ta dafe ƙirji. "Fyaɗe fa kika ce, Hajiya Sa'a?" Gida mata kai ta yi, hawaye yana gudu a fuskar ta. "Fyaɗe, Hajiya Saude. Na yi matuƙar yarda da ke ne yasa zan baki wannan labarin da ya faru da ‘yarki Bilkisu." Jikin Hajiya Saude ya yi matuƙar sanyi. Kafin ta ji me ya faru, jikinta ya yi la'asar, irinta ya yi jajir, tana jiyo kukan Bilkisu, ga kuma mahaifiyarta na yi tun kafin ta ji komai. Tausayi ne ya kama ta, ta riƙo hannunta ta ce, "Ina jin ki, Sa'adatu." Numfasawa Umma ta yi ta soma magana. Shi kuwa Kamal duk wani farin ciki yana cikinsa, kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cike da nishaɗi, burinsa ya kusan cika, ya auri matar da ya fi so a rayuwarsa. Yarinyar da rashin ta zai iya sawa ya rasa rayuwarsa, yarinyar da soyayyarta ita ce ta zama jinin jikinsa, take yawo a jijiyoyin jikinsa yanzu. Sallama ya yi cikin sashen, tun daga ƙofar falon yake jiyo hayaniyar mutane waɗanda Momi ta gayyata. Gogaggun ƙawayenta da 'yan uwanta da ke Yola duk sun zo. Yana shiga abokanan wasansa suka soma tsokanarsa, washe baki yake yi tamkar gonar auduga. Momi kuwa tsintar kanta ta yi cikin farin ciki ganin Kamal na farin ciki. Ko ba faɗa ba ya soma dawowa hayyacinsa, duk inda ya gifta ya ga mutane sai ya tsugunna ya gaishe su. Wucewa ya ta ƙofar baya cikin sauri saboda Hafiz abokinsa da ke jiransa. Yana shiga ya same shi zaune riƙe da waya, suka tafa. "Ango, ka sha kamshi, ana ganin ka an ga annuri a fuskar ka." Murmushi yayi mai ɗauke da tsantsar farin ciki. Hafiz ya kai wa duka ya goce suna dariya, ya ce, "Dole ka ganni cikin farin ciki saboda burina gobe zai cika na mallakar farin ciki na, mallakar rabin rayuwata. Samun Bilkisu shine cikar farin ciki na, rasa ta kuwa tamkar rasa rayuwata ne gaba ɗaya." Murmushi Hafiz yake ya ce, "To baban soyayya." Suka ƙara fashewa da dariya. A ɓangaren su Bilkisu kuwa suna zaune har ƙarfe 1 na dare da Hajiya Saude tana sanar mata, kafin daga bisani ta kai mata ƙarshen abin da ya faru. "Tabɗijan, lallai Hajiya Sa'adatu kin ga rayuwa, kin kuma yi namijin ƙoƙari, lallai mace ce ke mai kamar maza. A cikin maganar ki kin shaida min kina shirin ɗaukar wa yarki fansa, to wace irin fansa zaki ɗauka tunda ta riga da ta faru ta ƙare? Kin riga da kin amince ta auri azzalumin da bata cancanta da shi ba." Hawaye Umma ta share ta ce, "Ko da numfashi na zai ɗauke sai na ɗaukar wa ‘yata ɗaya tilo fansar baƙin cikin da aka jefa ta na shekaru. Sai na ɗaukar mata fansar budurcinta da ta rasa ta dalilinsa. Ba da damar miƙa su ga hukuma gudun tono asirin danginmu da 'yar tawa da sunan mijina marigayi da zai ɓaci. Amma na samo wata hanyar da zan ɗauki fansa mai ciwo wadda har abada ba zai mance da ni ba, ko da hakan shine zai zama sanadiyar rabuwata da iyalan Alhaji Muhammadu." Ta share hawayenta ta kamo hannun Hajiya Saude ta ce, "Kawo kunnenki." Ta matso da sauri, sun da tana mata magana ƙasa-ƙasa daidai kunnenta, kafin Hajiya Saude ta ja jiki tana murmushi. Ta ce, "Sai yanzu ne na samu kwanciyar hankali, lallai Hajiya Sa'adatu kin shirya kuma hakan yayi." Murmushi Umma ta yi kafin daga bisani ta share hawayenta. Washe gari da safe da zazzaɓi Bilkisu ta tashi, ga wani ciwon kai da ta tashi da shi, idan ta yayi jajir saboda kwana da ta yi tana kuka. Da kyar ta iya watsa ruwa mai zafi ta fito ta zauna a gaban madubi. Kallon kanta take yi a madubi, babu dan kwali. Gashin kanta ya kwanta lub-lub, ta rame sosai, sai idanuwanta da suka yi zuru-zuru suka ƙara fitowa. Hancinta saboda ramar da ta yi ya ƙara fitowa waje. Wasu hawaye ne ta ji sun cika mata ido. Daga dalilin auren Kamal ta faɗa wannan halin, ga mahaifiyarta da ta zame mata ƙwaya ɗaya tilo tana fushi da ita a dalilin bijirewar da ta yi da auren Kamal. Anya ta yi wa ummanta mai son ta adalci kuwa? Jikinta ne yayi sanyi. Tsanar Kamal ta ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarta. Shine ya tarwatsa mata rayuwa tsawon lokaci, yanzu kuma ya zo ya tarwatsa zamanta da mahaifiyarta. Tunda take bai taɓa bijirewa ummanta ba akan dukkan abin da take so. Uwarta mai santa mai yi mata dukkan abin da ya dace na rayuwa. Hawaye ne ya gangaro mata, dole ne ta nemi gafarar ummanta, ta yada makaman yaƙi ta yi wa Umma biyayya. Sai dai ko da ta auri Kamal ba za ta taɓa yi masa biyayyar aure ba da sunan mijinta. Motsin shigowa ne yasa ta yi saurin share hawayenta. Amina ce ta shigo, fuskarta ta sha hoda. Ga uban jan baki da talabta, babu laifi Amina kyakkyawa ce, sai dai kwalliyar 'yan ƙauyen da bata daina ba har yanzu.
Riga da skirt ne yana tamfa a jikinta wanda ita ce ta bata. Ta yi kyau sosai, amma gyalan ta ci ɗamara da shi. Hannunta ɗauke da faranti an jera kayan karin kumallo, ta ajiye ta juya a sanye za ta fita, ta waigo ta dubi Bilkisu da ita ma take kallo. Murmushi Bilkisu ta yi mata. Aiko Amina kamar jira take, ta washe baki alamar jin daɗi. Kada kai Bilkisu ta yi duk da bakin cikin da take ciki, idan ta tuna Amina ta koma Slimzy sai ta yi dariya.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da zaki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.
Doguwar rigar atamfa ta saka ta fito, kanta babu dan kwali. A falo ta samu Umma da Hajiya Saude da wasu samari zaune. Momi ta ba su umarni akan yadda za su shirya wa Bilkisu gado da kujeru waɗanda aka yi odar su daga Dubai. Neman waje ta yi ta zauna, ta duba Hajiya Saude ta ce, "Umma, ina kwana, an tashi lafiya?" "Lafiya kalau Bilkisu, ya kike, kina lafiya ko?" Gida mata kai ta yi saboda kukan da ya taso mata. Shiru ta yi bayan Umma ta sallami bakinta, ta dube ta a sanye idan ta cike da kwalla ta ce, "Umma na, ina kwana?" Yadda ta yi maganar ya karyarwa da Umma zuciya. Ta tabbatarwa da Bilkisu ta yada makaman yakinta, tausayinta ne ya kama ta sosai. Ta ce, "Lafiya lau Bilkina." Farin ciki ne ya lulluɓe Bilkisu, ta rarrafo ta kwantar da kai akan cinyar Umma ta soma shashshekar kuka, hannunta riƙe da na Ummar. Ita ma Umma hawaye ne ya soma zuba.
Yana ɗiga akan hannun Bilkisu, hakan ya sa ta yi firgigi ta ɗago kai, fuskar ta sharkaf da hawaye, tana kaɗa wa Umma kai tana faɗin, "Umma na, ki bar kuka dan Allah, wallahi na amince da auren Kamal, zan aure shi, zan zauna da shi, ki yafe min kin ji?" Rungume Umma ta yi, Hajiya Sar da ke gefe hawaye ya soma saukar mata. Tausayin ya da uwar ne ya cika ta. Allahu akbar, ɗa da mahaifi sai Allah. Ana haka Fi ta shigo da sallamar ta, muryar ta ce ta sa Bilkisu sakin Umma ta ruga da gudu ta rungume Nafisa. Alamar su je Umma ta yi wa Nafisa, haka suka nufi ɗakin su. Shiko Kamal ya sha farar shadda kal, takalmi ma fari, agogo fari, hatta da hular kansa fara ce, jin kansa yake yi cikin tsananin nishaɗi. Nan da nan abokan Abba suka cika gidan ana ta harama zuwa ɗaurin aure. Duk inda Kamal ya gifta ƙanshin turare kawai yake yi. Yana tare ne da abokinsa Hafiz da wani abokinsa lecturer haka suka fito. Gida ya ɗauki guda, Momi sai fara'a take yi, fuskar nan ta ɗauke da farin ciki. Haka ta shiga ɗaga musu hannu sanda suke haramar fita. Kayan abincin da Umma ta sa aka yi a hotel su ne suka iso har da waɗanda za su yi sabin saboda masu ɗaura aure. Sannan ta gayyaci wasu daga cikin abokanan mijinta mahaifin Bilkisu za su zo. In dan ta yi ta ne ba sai mutane sun zo ba. Hayaniyar isowar mutane ne yasa Umma da Hajiya Saude suka shirya, kowace ta naɗa lafaya mai shegen kyau da tsada. Nan da nan ma'aikata suka soma aikin su. Aka shiga fitar da kafet kafet harabar gidan inda ta sanya samari suka kafa rumfuna. Dadi mahaifin Kamal ya sha shaddarsa da hula ya sha malam malam. Kamal Umma ta hango yana ta washe baki cikin harabar gidan yana ta gaisawa da mutane. Cije baki ta yi saboda wani kululun bakin cikin da ya taso mata. Nan da nan tsoron fama ciwon da ke zuciyarta ya sa ta sakin labulan ta juya da sauri. A ɓangaren Tahir kuwa tunda suka shigo unguwar ƙirjinsa ke bugawa duba da jerin gwanon motocin da ya hango a ƙofar gidan su Bilkisu. Abbansa ya dube shi ya ce unguwar tasa cike take kamar ana ɗaurin aure. Kasa amsawa Tahir yayi, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Umma ta karɓe zancen da faɗin babu ko tantama wannan ɗaurin aure ne kuma kamar a gidan da zama ake yi tunda ya ce wancan ne gidan number 12 ko. Shiru Tahir yayi bai ce komai ba. Kai Tahir, magana ake yi amma kayi shiru ka kasa magana. Da ƙyar ja numfashi daidai motar su ta tsaya a ƙofar gidan ya dubi Umma ya ce ban sani ba wallahi. Kina dai gani tare muke da ku ai. Wani iri Aira ta yi tana kallon yadda yake gumi ta jikin madubin mota. Kasantuwar a gaba yake zaune duk jiki babu kwari haka suka fito daga motar. Kallon ginin gidajen street ɗin Aira ke yi amma ba ta da ƙarfin gwiwa haka suka kama hanya zuwa gate ɗin gidan. Bilkisu ce ke faɗa wa ƙawarta cewa ina so in ji muryar Abdul na ƙarshe a rayuwata Nafisa, ina so mu yi magana da shi kafin a ɗaura min aure da wannan azzalumin, ina so in ji muryarsa kafin in mutu. Zaro ido Fi ta yi ta ce ki mutu fa kika ce Bilkisu, ta yaya za a yi ki mutu? Girgiza kai ta yi ta ce ƙwarai da gaske, matuƙar aka ɗaura min aure da Kamal to tabbas na zama matacciya, domin ba zan taɓa moruwa ba. Na san rayuwata za ta koma ne tamkar gawa. Kiran wayarsa nake yi amma baya ɗagawa. Kin gani ta katse ma, muryar ta na rawa take maganar. Ƙara kiran nasa magani a karo na uku. Dan na kira ta yi kawai ta ji wayar a kashe. Wannan karan zamewa ta yi a ƙasa ta fashe da kuka ta kifa kanta a ƙasa. Ɗaya daga cikin abokan Alhaji Bala wato Alhaji Mansur shine ya zama a matsayin wakilin Bilkisu wanda zai ba da aure ga mahaifin Kamal wanda yake fuskantar Alhaji Mansur. Nan da nan maroƙa suka soma kirari ana busa da kalangu. Alhaji Mansur ya ɗaga murya bayan addu'o'i ya ce ku shaida ni Alhaji Mansur wakilin auren Bilkisu na miƙa auren ‘yata ga Abdulrahman akan sadaki 500,000. Hakan ya yi daidai da miƙa hannun wani mutumi yana fara'a ya ce alhamdulillah mun karɓa. Dakata Alhaji Mansur, ba fa sunan yaron Alhaji Muhammadu Abdul ba, Kamal sunansa, cewar abokin mahaifin Kamal. Cak numfashin Kamal ya tsaya. Hango Umma da yayi ta fito sanye da lafaya tana taku. Abdulrahman na biye da ita a cikin manyan kaya milk color wanda aka yi mata aikin sarfani. Shiru wajen yayi ganin Umma na tahowa. Kallon Kamal take yi yana kallon ta ido cikin ido, fuskar ta babu annuri. Kafin ta daga hannu sama ta ce alhamdulillahi, irin wannan ranar nake jira, ranar bikin da Bilkisu yata za ta san ita ɗin mai ‘yanci ce, ranar da na yi alkawarin haddasa maka baƙin ciki a cikin zuciyarka kamar yadda ka haddasa min ni da ‘yata baƙin ciki wanda har yanzu yana nan da shi a cikin zuciyarmu. Hawaye ne ya shiga gudu a fuskar Umma ta ce ba da damar da zan miƙa ka ga hukuma saboda halaccin mahaifinka, ba zan iya miƙa ka ga hukuma ba domin hakan tozarci ne a gare mu, amma kana ji kana gani zan hana maka auren Bilkisu wacce ko a lahira ba na fatan ya kasance ka zame mata mijin aure. Na tabbatar wannan ɗaukar fansar sai ta fi maka ciwo fiye da komai a rayuwarka Kamal. Turo ƙofar gidan aka yi suka juya a tare. Abba mahaifin Tahir ne ya shigo cikin gidan wanda dukkan abin da ke faruwa suna sauraron komai.
Hakan yasa yana kallon ta ya gane, ya ce, "Ke Sa'adatu, menene haka? Me zan gani? Harshen ki kawai ake ji daga waje kina wannan ikirarin? Wannan ba tarbiyar mahaifinki bace." Kukanta ne ya tsananta. Tabbas kanin mahaifinta ne Abba na gangare. Kuka ta rushe da shi sosai tana takowa gare shi. Numfashin Kamal ne ya soma tafiya, ya sa hannu ya danne gefen zuciyarsa da ke wani irin bugu. Take soma ganin duhu-duhu, yana ƙoƙarin saita kansa ta hanyar dakewa da ƙoƙarin janyo jarumta. Amma ina, ta yaya za a iya rasa Bilkisa a gabar da yake ganin ya same ta? Ta yaya yana ji yana gani za a ɗaura aurenta da wani a gabansa a maimakonsa? Mai yafi wannan tozarci da ƙasƙanci? Ka sa wa zuciyarka son abu, kiris ya rage ka mallake shi a hana ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duhu ne ya lulluɓe idonsa, take dafe kirjinsa yayi baya ya faɗi a ƙasa. Ji kake tim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suka shiga ambata. Suka yi kansa cikin tashin hankali, jini ne ke bin hancinsa yana gangarowa. Hafiz ya ɗago Kamal yana girgiza shi, yana faɗin, "Kamal, shiru, babu alamar numfashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah abokina. Dan Allah ka tashi kada ka mutu kamar yadda kake faɗin duk ranar da ka rasa Bilkisu to za ka mutu. Idan kuma baka mutu ba za ka zama da rai babu amfani." Sambatu Hafiz ya shiga yi cikin jama'ar ɗaurin aure. Family doctor ɗin Umma ne ya yi saurin kai hannunsa hannun Kamal. Ya riko jijiyar hannunsa yana jin yadda take harbawa ya furta a hankali, "Bai mutu ba." Cikin sauri doctor ya dubi Hafiz ya ce, "Ɗauke shi mu je falo. Ina ga akwai kayan aiki a cikin motata, ina zuwa." Bai jira cewarsa ba ya sa kai yana kutsawa cikin mutane. Nan da nan wuri ya ɗauki hayaniya. Dafe kai mahaifin Kamal ya yi, zuciyarsa na yi masa ƙuna. Tabbas tun da yake a rayuwarsa bai taɓa kunyata hakan ba, amma dole ce ta sa ya kunyatan, domin ko menene ma ɗansa Kamal shine ya janyo masa. Zuciyarsa na tururi ya fusgar da iska. A kunyace ya miƙe yana gyara malum malum. Jama'ar da ke wajen suka bi shi da kallo. Abokanansa su ne suka yi ƙarfin halin take masa baya. Umma kuwa riko hannun Aira ta yi tana ƙare mata kallo. Sosai take kama da Bilkisanta. Ta ce, "Mu je daga ciki." Haka ta faɗa musu. Gabaki ɗaya Tahir ba shi da laka a jikinsa, haka suke biye da Umma. Abdul na biye da su. Tunda suka doso falon suka jiyo sautin kukanta da shishsheka, suna shiga suka ganta durƙushe a gaban Hajiya Saude tana rera kuka. Kamshin turarensa ne yasa ta yi saurin ɗago fuskarta, kanta babu ɗan kwali. Kallon kallo suka tsaya yi, bin su kawai take da kallo tamkar mutum mutumi. Hannu ta sa ta murje idanta, ganin Abdul ne cikin dakakkiyar shadda mai tsadar gaske, kyawunsa ya ƙara bayyana. Kallon Umma ta yi tana bin mahaifin Tahir da ido da kuma umman Tahir da kanwarsa, sannan ta ƙara kallon Umma tana jiran ƙarin bayani. Share hawaye Umma ta yi ta ce, "Congratulations Bilkisu, alƙawarin Allah ya cika. Na san kina min kallon na kasa cika miki alƙawarin da na yi miki na ɗaukar miki fansar abin da Kamal ya yi miki ko? Kayya, duk abin da nake yi idan ke nake yi domin na yi masa ramuwar gayya wadda ake cewa ta fi ta gayya zafi." Zirawa Umma ido ta yi, hawaye yana ci gaba da gudu a fuskarta. Bata fahimci bayanin da Umma take mata ba ko kaɗan. Ganin haka yasa Umma ta riƙo hannunta ta ce, "Bilkisu, na cika miki burinki ta hanyar aura miki farin cikin rayuwarki. Gashi nan Abdul." Umma ta nuna Abdul da hannu tana murmushi, idan ta cike da hawaye. Kallon Abdul Bili ta yi da sauri suka haɗa ido, ya ɗan kifta mata ido ba tare da kowa ya gansu ba. Ana tsaka da wannan tashin hankalin ‘yan uwana, ‘yan uwan mahaifina suka bayyana, domin wannan da kike gani tamkar kakanki ne, da shi da mahaifina uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kin ga Tahir a matsayin kawunki yake. Dariya Bilkisu ta fashe da shi, ga kuka tana yi a lokacin. Nan da nan kukanta ya rikide daga na bakin ciki ya koma farin ciki. Ta ruga da gudu ta rungume Umma tana gunjin kuka. Jiniyar motar gidan yari ce ta gifta motar Sabba, kamar an ce ya waiga sai ya ga Zara a tsakiyar 'yan sanda da kuma Tiji a gefenta suna sanye da kayan gidan yari, da alama can za a yi da su. Duk da bakin cikin da yake ciki bai hana shi ciro waya yayi dialing number inspector ba. Bugu ɗaya ya ɗauka. Cikin da sasshiyar murya a sarƙaƙe Abba ke tambayarsa, yanzu ga wucewar motar gidan yari da Zahara. Inspector ke shaida masa an yanke musu hukuncin zaman gidan yari ne na shekara 5. Bayan nan mahaifin Zara ya ba da umarni akan a yi mata hukuncin musulunci, tunda ta yi zina da aurenta akan gadonta na sunna kuma ta amsa laifinta, don haka a jefe ta. Ko da shi Tijan ba za a jefe shi ba tunda ba a san iyayensa ba, daga Enugu ya zo Kaduna. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke, take tausayin Zara ya lulluɓe shi, jiki babu kwari ya kashe wayar. Lallai mahaifin Zara yana da imani kuma cikakken musulmi ne, tunda da kansa ya mika yarsa a jefe ta, wanda da yawa daga cikin mutanen wannan zamanin abin da ke cutar da su kenan. Ɗanka yi laifi amma ka kasa ganin laifinsa ka goya masa baya.
Ko da kisan kai yayi kuwa, sai ka san yadda kai ka amso shi, balle wanda yayi fyaɗe da idan ya daɗe yayi awa 24 an karɓo shi. Abin da ya ƙara asasa fyaɗe yayi yawa kenan a ƙasar. Ga abin da ɗansa Kamal yayi nan, kasantuwar ba a yi masa hukuncin shari'a ba, Allah ke yi masa hukunci yana azabtar da shi. Ƙwalla ce ta ciko idanuwansa a daidai lokacin ne yayi faki na ƙofar gidansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade